Nan ba da jimawa ba za mu kawo matsalar tsaro a Najeriya. Hafsan sojin Najeriya shi ya bayyana hakan. Daga ƙasar Libya, yayin da zafi ya kai maki 50, wasu mutane na yi wa dawakansu wanka a cikin ruwan teku. Sojojin Isra'ila na kai hari mai muni a sansanin 'yan gudun hijira da ke yamma. Kada dai ku manta, kada dai ku sha'afa a domin samun cikakkun labaranmu da zarar mun ɗaura, to ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Ga labaran bi da bi. A ƙasar Najeriya, tsawon shekaru al'ummar ƙasar na kokawa ne sakamakon tashin farashin kayan masarufi, a yayin da hukumar masu siyan kayan ta ba 'yan kasuwa wa'adin da su sauke farashin kayan. Al'ummar ƙasar na tattauna yanayin maganar, shin ko gwamnati za ta iya saita farashin kayan masarufi a ƙasar? Za ku iya mana comment domin jin ra'ayinku. Kada dai ku manta, kada ku sha'afa, ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Mun gode.